Duk abin da mace za ta yi in cikinta ya kai wata 6, ta haƙura da shan abu mai sanyi da abu mai tsami. Ta haƙura da shan abu mai sanyi da abu mai tsami. Yayin da yaro ya kai wata 6, abu ake so mai ɗumi da abin da zai tsatsarga majina a jikinta da jikinsa ya fitar. Abin da ya fi kashe jarirai a wata 6 shine taruwar majina ta toshe hanyoyi na zagayawan numfashi, jini da makamantansu. Don haka majina tana yawaita a jikin jariri a lokacin da ya yi wata 6. Na fara karatu tun daga wata na 1, wata na 2, wata na 3 har zuwa wata na 9. Kowane wata akwai abin da ake buƙatar mai ciki ta dinga amfani da shi. Wacce ta yi tambaya ta cewa lallai tana samun mutuwar jariri a lokacin da ya wata 6, to ta gane 'ya'yanta suna tara majina ne, kuma bata daina ta'ammali da ruwan sanyi ko kayan tsami ba. Kayan tsami, duk inda tsami yake to sanyi ne a cikinsa. An fahimta ko? Sannan akwai abubuwan da bai kamata ta dinga ci ba, abubuwan da zai ƙara mata majina, kamar misali dankali namu na gida, sweet potatoes, majina ne kaɗai. Idan da za ki gan shi ki ci, to kina wata 6 kin kashe ɗanki, saboda majina ta ƙaru akan majina, sai numfashi ya kasa bugawa. Ku kiyaye shi isa mafiya yawa aka ce wata 6 ba ta yin ɗa, sai wata 7. An gane ko? Meye dalili? Binciken kwakwafi da sauransu. Akwai abubuwan da suke faruwa a wata 6 da yawa, amma dai wannan a binciken da Salih Hannur yayi sai ya gano cewa ashe hanyoyin numfashi na jariri cike suke da majina sintsir, hanyoyin jini cike suke da majina sintsir, hanyoyin gaɓoɓi na ko'ina, ƙwaƙwalwa cike suke da majina sintsir. Me ya kamata a yi? Wanka da ɗan ruwan ɗumi, shan ruwan ɗumi, yin ainihin amfani da shayi. Can Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ina cewa wa yasqauna fiha ka'asan kana mizajuha zanjabilan. Ashe a lahira akwai kofin shayi, shine kofi na citta mai yatsu. An fahimta ko? Wa yasqauna fiha, waɗanda suka shiga aljanna ana shayar da su wani kofi, ka'asan, wani kofi, kana mizajuha, a cikin wato abin shan zanjabilan, abin tsarmawa akwai citta mai kenan za ki koma shan ɗan ruwan ɗumi da shayin citta da shayin kanumfari da shayin ainihin wannan na'ana. An fahimta ko? Amma kar ki dinga shan, kada ki dinga sa girfa. Girfa tana busar da placenta da tantani da waye. An fahimta ko? Yayin da mace cikinta ya kai wata 5, wata 6, to girfa a cire girfa, kada ya amfani da ita, tana busar da layers an a membranes. An fahimta? A muscles, tsokan nama, tantani da wasu abin nan. An fahimta ko? To sai an ba a hankali. Don haka yi ƙoƙari ku ɗauki matakin da za ku ɗauka na matakin wato inganta lafiya. Ke wadda ɗa ike mutuwa a cikinki a wata 6, kin ji mafi riskin abin da ke faruwa. Don haka ga abin da za ki juya, kuma in Allah da za ki samu nasara.